Yau kwana na 3 kenan ban samu na ci na sha ba, hankali kwance zuciya zuwa ni. Wanka ma wannan ya gagare ni, sallah ma haɗe ta nake saboda tashin hankali nake cikin ta. A gaskiya Allah ina gaya maka, daga ni har iyaye na ma cikin tashin hankali, saboda iyaye na ga Allah suka dogara, gare gare suka dogara. Mu ne tsoho na riga ya yi ritaya, ni ke to in buga bugar da na samu in je in kai masa abin da suka ci. Kuma gashi ni yanzu lalura aure na ta taso mai wuce kwana 18, kuma gashi shekaran jiya bisa ga ban samu kwanta ne kwana mai daɗi ba. To ina son wannan gwamnati mai alfarma mai adalci ta kalle mu da idanun rahama a matsayin mu na yan ƙasa, a matsayin mu na masu gata da yanci, a matsayin mu na wanda ake damawa da su kuma wanda ake cewa ana so. Dan Allah a taimake mu a matsayin mu na masu haya ga wuri. Ni dai yanzu banda shagon da zan kama haya, sannan kuma banda zarafin da zan je in kama haya nan ne, saboda ina zuwa ne wajen manyan manyan diloli na ina an saka ina sai da amai da masu da kuɗin su albarkacin kasuwanci nake ci. Amma har yanzu ina ga maka diloli na sun fara an san kuɗin su ga hannun saboda sun ga abin da ke faruwa wajen ga. To haka aka san yanzu yanzu na eh haka aka san yanzu yanzu na ci rayuwa aka san yanzu in yi banda jari na wani kaina zuwa nake ni zuwa an san sai da an mai a bani wasu kaya, in ni zo an san sai da an mai ana cikin dama. Shekarar shekaru ina wajen ga, amma lokaci guda yau gashi an ce in tashi wajen ga, an tona ma asiri, an tona ma iyaye na asiri, kuma an tona ma duk wanda ya taimaka ma asiri. Da haka ina buƙatar gwamnati ta taimake mu, ta taimake mu, ta taimake mu a matsayin mu na 'yan kasuwa, matsayin mu na matasa. Ko ba a ba mu abin da za mu je mu kama shagon da shi sannan hankali.
Ni shekara ta 20 ba wani abu, tun 2006 nake wannan ga, amma ba mu taɓa ganin masiba irin wagga ba. Shi an yi gwamnoni guda uku wanda na gabata, kuma duk wanda ya zo yana tahiya sai dai mu samu abun yabo ko abun kyautatawa ko na alheri ko na taimaka mana ga harkar kasuwancin mu. Amma mu wannan gwamnatin gaskiya bata mana adalci ba, saboda wannan abubuwan da ake yi ba abubuwa ne wanda ake na demokradiyya. Demokradiyya abubuwan take yi a taimaki mutum kuma a bashi yanci ne. Shi yasa mu kuma ba a mana adalci ba. Da haka dole mu yi bayani akan cuta mana da an kai, saboda wannan abun zalunci ne. Ba a ba mu wurin da za mu ba, ba mu san inda za mu ba. Ni yanzu na magana da kai ban san inda zan da ba, kuma ban da ba demokradiyya ba ne. Hanya ce an ka ɗauko ta a nakasa mutane, a talauta su.
Babu wani wuri inda an ka ce ga inda za mu koma. Kuma wallahi wallahi, rantsuwar da nake maka yanzu, wallahi mafi akasari duk gidajen mu muka kai kayayyaki, duk gidajen mu yanzu na muka kai kayayyaki. Wallahi ba a san muke ciki. Na ɗaya dai ga makotaka, makota ne muna mai fatan alhairi. Sa'annan wannan gwamnati da mu ainihin an kai ƙoƙari mun ba da goyon baya 100% tun inda an kai to muna son a diba halin da muke ciki kuma a diba haƙƙin makotaka. Wannan manzo Allah sallallahu ya ce da akwai wani wanda zai ba da makoci na cin da zai umurci wani ya ci gado wani, da makoci zai gada makoci ne. A diba wannan haƙƙi na makotaka da muke da shiya, a tausaya muna, a nema muna, a ba mu wani wuri wanda za mu je mu ci gaba da biyayya ga duk wani tsari da wannan gwamnati za ta zo da shi na raya jiha, domin mu ci gaban mu ne. Amma muna kira ga wannan gwamnati, don Allah a sama muna wani wuri inda za mu koma mu ci gaba da harkokin kasuwanci.
To ganin cewa ga sun yi gine-gine, sun kashe miliyoyin naira, kuma gwamnatin ga gwamnati ta al'umma da al'umma sun ka zaɓa, ba ka ganin cewa akwai buƙatar gwamnati ta dan masu wani abu ko da rage masu?
To kenan ita da kanta za ta yi violating abin da ta yi, conditions inda an ka sa. Wato the issue is mu a Zamfara muna da cikin iyawa Allah kamar mu ko kuma cikin iyawa ta mu mutane mun zo mun canza komi na gwamnati da an ka yi. Za ka ga mutane suna son sai sun yi bending wannan shaguna a kasuwa.
Tun da akwai shagunan ƙasa, don me ba a ba su kuma an ka ɗauke matakin cewa su tashi?
Ka san ai wasu abubuwa wato abin da mun ka fahimta, shaguna inda za a ba su yanzu haka ana kan gyaran wurin. Ka ko an ba su abin ne sai sun jira, amma akwai allocation ƙasa za a ba su.
A zuwa yaushe kun ka shata cewa za ku yi ba su shagunan?
As soon as su kuma they are working on it, as soon as sun ka zama ready za su yi allocation din, kuma in an karasa gyaran wurin za su koma, za su gari asiri. Na gida 100 ko da na zo a duk abin da an nan an riga an yi, ba gwamnati ba ni under my care an ka yanka wurin nan ba.
Amma yanzu kuna kallo ana gini gini.
Of course, abin da mun riga mun zo more than 60% nasu an riga an yi. What are you in yanzu mun ka zo kuma za mu a ce mu ne mu yan iya.
To kuma in za a ce waɗannan ku ba su su
Da ya kaji duk wanda zai yi wannan ginin ya yi undertaking da kai ne, ya ga allocation ɗin da an ka bashi is temporary. If he feels like yanzu kamar wa'yanga ai ga lokacin ga yadda muka je babu yadda ba a yi ba da cewa ok, so a yi temporary abu ne, amma sun ka su wasu sai su sace kama da daddare su yi.
Sai in na gansu sai in tausaya musu, saboda cikin conditions ɗin na temporary akwai abubuwa kamar haka. Irin kasan dai temporary ne. Na biyu, ka san da cewa an ce kada ka gina. Na uku, an ce kada ka sayar. Na huɗu, an ce za ka dunga biyan rent. Wallahi yanzu ina tabbatar ma ka je wajen waɗannan duk waɗanga conditions ɗin, about 7 to 9 conditions, babu wanda zai ce ma ya biya su.
Daga nan bayan gidan gwamnatin jihar Zamfara, inda 'yan kasuwar da ke wannan wuri suka koka akan matakin da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗaukan masu na rushe shagunansu, wanda mun tattauna da 'yan kasuwar waɗanda suka muna bayani dalla-dalla iri da sun ka mallaki shagunan da kuma yadda gwamnati ta kawo masu takardar gargaɗi na su tashi ta wurin ko a rushe shagunansu, wanda a cikin wannan tattaunawa da muka yi da su za ku ji irin koken da suke yi musamman ga gwamnatin jihar Zamfara, irin ta samu masu wata hanya mafi ala domin ɗorewar rayuwarsu, musamman ganin cewa matasa ne su wanda rusa masu rayuwa babban tashin hankali ne, ko san halin da su sa rayuwarsu ciki ba. Da dama al'umma kan koka da shirye-shiryen da gwamnatoci ke yi, musamman na tsara birane, ko kuma a lokacin da gwamnati ta bullo da wani shiri, musamman idan zai taɓa gidan wani ko kuma wurin kasuwancin wasu 'yan kasuwa, wanda haka abin yake a jihar Zamfara. Wanda akan haka ne al'ummar da ke kasuwa a wannan kasuwa suka koka da matakin da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka na tada su daga inda suke wannan a kasuwanci nasu, wanda bayan mun tattauna da su, mun kuma tattauna da shi shugaban hukumar da ke kula da tsara birane ta jihar Zamfara, wanda
Assalamu alaikum, sunana Injiniya Awal Dogara, Electronic and Provision Store, masu shaguna nan jikin Magistrate Court da ke laƙe ga ainihin kotu kan titin Government House.
A gashi kun kira mu akan halin da kuke ciki a wannan wuri. Wani hali kuke ciki?
E to, gaskiya halin da muke ciki, tun ranar Juma'a bayan sallan mangariba, ina ganin kusan duk wanda a yankin ga babu wanda ya runtsa da idanu har yanzu da aka magana. A wato sanadiyan notice wanda aka kawo mana, demolition letter daga ZUREP, na cewa ana buƙatar mu ba da wanga wurin ranar Talata karhe 10 na sahi. To shi yasa kamar da gani nan wurin, mun bi umarnin da aka bamu na hukumar ZUREP, ga nan muna ta ainihin kwakwance kayayyakinmu akan wannan ainihin abu da aka bamu.
Me an matsayin waɗannan shaguna gare ku?
To mu matsayin wayannan shaguna dai, alhamdulillah, ga da muka samu cikakken takamaiman bayani a kai, kotu ita ta gina waɗannan shaguna a lokacin gwamnatin da ta gabata, kuma gwamnatin da ta gabata ta yi ƙoƙarin ba da su ga Ministry of Commerce. Ita kuma Ministry of Commerce ta yi allocated ɗinsu ga al'umma, wanda waɗansu manyan mutane ne, waɗansu suna raye, waɗansu kuma sun rasu, waɗansu kuma waɗanda na gada sun saida gare mu, mu 'yan kasuwa inda muke harkar kasuwa a wannan bagire.
A wannan wuri ku haya kuke yi ko kuma sayan shagunan kun ka yi?
To gaskiya mafi akasari akwai masu haya, akwai kuma masu mallaka. Akwai masu haya, akwai masu mallaka wannan wuri.
Yanzu kai kamar irin ka, a shagon ka ne ko kuma sai ne kai?
To ni gaskiya shagon da nake cike yanzu akwai wanda ina haya, akwai kuma wanda na sayi na mallaka a halin da ake.
Nawa ka sai shi?
Ito ga wancan lokaci akwai wanda mun ka saye ainihin 950,000, wani kuma miliyan 1.
To gawa ka sai shagon?
Ito ga wannan ne sai shagon ya gade shi ne ga mahaihi ne, ana ce mishi Marigayi Kadi Ruwan Ɗoruwa.
To akwai
ɗan ɗanai shi ya gade shi, shi kuma ya zo yana da buƙata na ya taya wasu abubuwa ya sai min, shi kuma ya ƙara gaba.
To akwai wata takarda ta shaida ta cewa gwamnati kila ta ba da wannan wuri ne, ko kuma tun asali babu wata takarda da an kai da kai wurin sayan shagon?
To gaskiya Takardar da an ka bamu takarda ce direct allocation ne daga Ministry of Commerce, wanda an kai allocated a wancan lokaci tun 2003 zuwa 2005 akan naira 150,000 aka yi allocated ɗin wa'annan shaguna a wancan lokaci, shekara 20 da ake magana yanzu da ɗuriya.
ko kuma wadda an ka nuna maka?
Kenan kusan shekara 20 da gina waɗannan shagunan.
Eh, lallai gaskiya sun mahi, don tun lokacin gwamna na farko na farar hula an hagina su.
Lokacin Yarima kenan da. To da an ka zo an ka ce ku tashi, akwai watakila magana kila na an kai ku wani wuri ko an ba ku wasu shaguna ko an rage masu wani hatsayi?
To gaskiya mun bi tsari na ainihin diplomasiya, domin lokacin da aka zo aka muna wannan maki ranar Lahadi ainihin 19 ga wata na Disamba, mun yi ƙoƙari mun ta wajen hukumar ZUREP da kokenmu a rubuce cewa muna biyayya ga duk wani tsari da wannan gwamnati za ta zo da shi na raya jiha, domin mu ci gabanmu ne, amma muna kira ga wannan gwamnati don Allah a sama muna wani wuri inda za mu koma mu ci gaba da harkokin kasuwanci. To wannan hukuma ta ZUREP ta tabbatar da cewa mai girma gwamna a shirye yake na ya sama ma al'umma wurin da za su koma su gaba da kasuwancin su. Don haka mu taimu rubuto sunayen waɗanda kai kasuwanci wurin nan, da masu mallakin shago da masu haya. Kuma alhamdulillah mun rubuta mun kai. Alhamdulillah ba mu tsaya a nan ba, mun rubuta takarda mun kai gidan sarki, mun koka mishi halin da muke ciki. Mun rubuta takarda mun kai Gusau Local Government, wurin ciyaman na Gusau Local Government, mun koka masa halin da muke ciki. Mun rubuta takarda mun kai ofis ɗin kwamishina land, wanda kula da ainihin tsare-tsaren birane da gidaje. A wannan ranar da muka kai takarda, ya haɗa mu da perm sec ɗinai, kuma perm sec ɗinai ya ce in Allah yadda za a sama mana wurin da za mu komawa. Mun rubuta takarda mun kai ma ainihin Commissioner of Commerce, shine Alhaji Abraham Tumbido, wanda shine ka kula da hukumar da takardar da aka yi allocated ɗin shaguna ta hito. Shi ma ya ce a shirye yake na ya shiga gaba na a sama mana da wani wuri inda za mu koma mu ci gaba da kasuwancin mu.
To yanzu ga na an tara ku, a jibi za ku bar wurin nan. Akwai wani wuri da an ka hannunta muku ga hannu?
To wallahi babu shi. Maganan mu ta ƙarshe, ranar Laraba mun ƙara komawa Ministry of Commerce, mun ka haɗu da ainihin ciyaman na ZUREP, ya ce mana mun samu wuri. Mun ka ce mai wallahi ran kai daɗe ba mu samu wuri ba. Ya ce to mu yi ƙoƙari mu samu wuri, don akwai yiwuwa inda za a kai mu ba lalle ba ne mu iya kasuwanci wurin, akwai yiwuwar sabuwar kasuwa za a kai mu. To mun yi wannan magana da shi, sai ga demolition letter ta zo ranar Juma'a bayan sallar ainihin mangariba, ana da buƙatar mu bar wurin kuma ba tare da ainihin an ba mu wani wuri ba. Da mun ga hasashen wannan naya, mun garzaya nan makotanmu ofis ɗin deputy gwamna, mun isko DA, mun koka mishi. A gabanmu ya kira mai girma kwamishina Abraham Tumbido, ya ce zai ta ya same shi kuma za a san me ya kamata a yi. To bisa wannan dai har yanzu ne inda nika maka magana, yau ranar Lahadi, babu wani wuri inda an ka ce ga inda za mu koma. Kuma wallahi wallahi rantsuwar da nake maka yanzu, wallahi mafi akasari duk gidajen mu muka kai kayayyaki, duk gidajen mu yanzu na muka kai kayayyaki, wallahi ba a san inda za ta haya ba 90%. Kuma yanzu nan duk wayanda ka hulɗa nan mafi akasari masu rauni ne. Wallahi kuɗin hayan ma da zaka cirewa ka biya, wallahi babu su. Ta sanadiyya haka mun ka kira wannan gida biredi mai albarka yanan TV nan, muna mika ainihin kokon baran mu ga mai daraja gwamna a diba hali da muke ciki. Na ɗaya ga makotaka, makota ne muna mai fatan alhairi. Sa'annan wannan gwamnati da mu ainihin an kai ƙoƙari mun ba da goyon baya 100% tun inda an kai to muna son a diba halin da muke ciki kuma a diba haƙƙin makotaka. Wannan manzo Allah sallallahu ya ce da akwai wani wanda zai ba da makoci na cin da zai umurci wani ya ci gado wani, da makoci zai gada makoci ne. A diba wannan haƙƙi na makotaka da muke da shiya, a tausaya muna, a nema muna, a ba mu wani wuri wanda za mu je mu ci gaba da harkokinmu.
Sunana Ibrahim Babangida, wanda aka yi sani da Jaririn Roba Roba, sakataren 'yan kasuwa na wannan wuri.
To ga ku ana rushe shagunan ku. Kai a matsayin ka haya ka kai a wannan wuri ko kuma shago ne wanda ka sayi?
Ni haya ne kai.
To yanzu ga yau an ce ku tashi ku bar wurin nan zuwa jibi, wannan yanayi kuke ciki?
A mu yanzu halin da muke ciki, muna cikin, kai da gani na kasan cikin zabura ne, ba sai na ma bayani ba. Muna cikin tashin hankali kuma muna cikin ba ma san dai inda za mu ba yanzu haka, saboda kai da ganin mu kasan muna cikin zabura, saboda mun san ana demokuraɗiyya, amma tun da muke shagunan nan, ni shekara ta 20 ba wani abu, tun 2006 nake wannan ga, amma ba mu taɓa ganin masiba irin wagga ba.
Shi an yi gwamnoni guda uku wanda na gabata, kuma duk wanda ya zo yana tahiya sai dai mu samu abun yabo ko abun kyautatawa ko na alheri ko na taimaka mana ga harkar kasuwancin mu. Amma mu wannan gwamnatin gaskiya bata mana adalci ba, saboda wannan abubuwan da ake yi ba abubuwa ne wanda ake na demokradiyya. Demokradiyya abubuwan take yi a taimaki mutum kuma a bashi yanci ne. Shi yasa mu kuma ba a mana adalci ba, don haka dole mu yi bayani akan cuta mana da an kai, saboda wannan abun zalunci ne. Ba a ba mu wurin da za mu ba, ba mu san inda za mu ba. Ni yanzu na magana da kai ban san inda zan da ba, kuma ban da kuɗin zan biya haya. Kaya na ma gida ne haka su duk da kwashi kaya sai dai in gida da su. Sannan an zo an ce mu tashi ran Talata, an kawo mana takarda ƙarfe 10 na safe. Ga an mai alƙawali ya kai kashi kashi, ya kai kashi uku. An ce za a ba mu wuri, an ce za a mu rubuta sunayen masu haya da masu shaguna da 'yan kasuwar da ka hitowa suna kasuwanci wurin. Duk mun tsara komi, mun yi abin da aka ce mai. Amma dai har yanzu magana kai da kai wa Lahadi, babu wani abu da ya wakana na taimako ko wata magana mai taushi ko na cewa ga wani wuri inda za mu. Illa dai shekaran jiya an kawo takarda an ce mu sa hannu, na sa mata hannu, ƙarfe 10 na safe ran Talata za mu tashi wannan wuri. Na haka mu muna son wani ta diba mana wannan abin da ake yi tsakanin da Allah ba harka ba su ta ci gaba. Mafi yawancin mu nan duk 'yan kasuwa ne, duk matasa ne 'yan kasuwa wurin nan. Sannan ba ana buƙatar ci, in ana buƙatar ci gaba, dan kasuwa taimako ne aka, musamman matashi, shi zai sa abubuwa su hazurka, musamman yadda ake cikin matsalar insecurity cikin wannan jiha. Bai kamata a ce da mutum na kasuwanci ga wuri ba an tada shi ba a bashi wani wuri ba, kuma ba a bashi wani abu wanda zai je ya nemi wuri ba. To ya aka so ya ana so ya je ya sata ne ko da zai ci da iyali ne? Kungiya gare mu nan wurin kuma muna biyayya gwamnati gwargwadon hali, kowa ya sani. Kuma in ana magana siyasa ne ma nan babu wanda babu cikin mutanen wurin, tunda mutane ne na haɗu, kowa wanga ya zo, wanga ya zo. So in gwamnati ta rusa wannan wuri, ta kasara mutane da yawa. Akwai 'ya'yanta ciki kuma akwai 'yan APC ciki. So shi samu muna son a riba a muna adalci, amma wannan abin da ake ba demokuraɗiyya ba ne. Hanya ce an ka ɗauko ta a nakasa mutane, a talauta su. Magana gaskiya.
Abdulrashid Abubakar.
A me a matsayinka a wannan wuri?
PRO.
A wacce sana'a kake a wannan wuri?
Ina sai da injin oil ne.
To gashi kun kira mu, ga mun isko kuna roro, kuna ɗebe kayan ku.
Eh.
A wani yanayi kuke ciki yanzu?
To gaskiya yanayin da muke ci sai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kwana na uku kenan ban samu na sha ba, hankali kwance zuciya zuwa ni. Wanka ma wannan ya gagare ni, sallah ma haɗe ta nake saboda tashin hankali nake cikin ta. A gaskiya Allah ina gaya maka, daga ni har iyaye na ma cikin tashin hankali, saboda iyaye na ga Allah suka dogara, gare suka dogara. Mu ne tsoho na riga ya yi ritaya, ni ke tuwa in buga bugar da na samu in je in kai masa abin da suka ci. Kuma gashi ni yanzu lalura aure na ta taso mai wuce kwana 18, kuma gashi yanzu an zo an rusa mu wannan magana. Kaga sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tun shekaran jiya har bisa gobe ban samu kwanta ne kwana mai daɗi ba. To ina son wannan gwamnati mai alfarma, mai adalci, ta kalle mu da idanun rahama a matsayin mu na yan ƙasa, a matsayin mu na masu gata da yanci, a matsayin mu na wanda ake damawa da su kuma wanda ake cewa ana so. Dan Allah a taimake mu a matsayin mu na masu haya ga wuri. Ni dai yanzu ban da shagon da zan kama haya, sannan kuma ban da zarafin da zan je in kama haya nan ne, saboda ina zuwa ne wajen manyan manyan diloli na, ina an saka ina sai da an maida masu da kuɗin su albarkacin kasuwanci nake ci. Amma har yanzu ina ga maka diloli na sun fara an san kuɗin su hannu saboda sun ga abin da ke faruwa wajen ga. To haka aka san yanzu in zauna? Eh, haka aka san yanzu in zauna cikin rayuwa aka san yanzu in yi banda jari na wani kaina zuwa nake ni zuwa an san sai da an bayar a bani wasu kaya, in ni zo an san sai da an bayar a bani wasu kaya. Amma gashi yanzu tun abin da ya faru ko wani har kira na in bashi kuɗi ne, in bashi kuɗi ne, in bashi kuɗi ne, in bashi kuɗi. Yau haka ni baro gida tun da sa iyaye na ba ma sallame su ba. Na haka ni gaskiya ban cewa kuma sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban da cikin daɗin rayuwa, ban cikin kwanciyar hankali, ban cikin wata walwala, ban da time na cin abinci. Gaskiya Allah ko gani na san cewa ina cikin dama. Shekarar shekaru ina wajen ga, amma lokaci guda yau gashi an ce in tashi wajen ga. An tona ma asiri, an tona ma iyaye na asiri, kuma an tona ma duk wanda ya taimaka ma asiri. Da haka ina buƙatar gwamnati ta taimake mu, ta taimake mu, ta taimake mu a matsayin mu na 'yan kasuwa, matsayin mu na matasa. Ko ba a ba mu abin da za mu je mu kama shagon da shi, sannan a hankali Allah ya taimake mu. Muna bara, muna da mun kokon bara maka gwamnati, dan Allah a taimaka mana, a taimaka mana. Ba mu da jaya ga aikin da gwamnati ga yi, mu dai sai muke a taimaka mana. Dan girman Allah gwamnati ta taimaka mana, ta taimaka mana. Muna bara da kokon baran mu, muna bara da kokon baran mu. Dan Allah gwamnati ta kalle mu da idanun rahama, a taimake mu je mu samu wurare mu kama haya. Ba mu da ƙarfin da za mu kama haya, ba mu da ƙarfin da za mu kama haya, amma mun san wata kowa ce, mun san wata kowa ce. Muna bara da kokon baran mu, dan Allah gwamnati ta kalle mu da idanun rahama, a taimake mu, a taimake mu dan girman Allah. Kuma muna biyayya dukkanin umarnin gwamnati. Duk abin da gwamnati ga yi muna goyon bayan shi, duk abin da gwamnati ga yi muna goyon bayan shi. Kuma muna jin daɗin wannan ayyukan da ake yi Ayyukan na ci gaba, amma raba mu da wuraren mu da aka yi, ba a ba mu wani tallahi ba, ba a ba mu kuma wurin da za mu koma ba, shine damuwar mu, shine damuwar mu. Dan Allah a taimake mu, dan Allah a taimake mu, a samu abin da aka muka jama'a kama saurare haya, a taimaka mana, ko a samu mana wurin da za mu koma, ko a ba mu kuɗin da za mu je mu kama haya a matsayin mu na yan haya. Kuma wannan aikin da ake yi, Allah saka mata gwamnati da alkhairi. Mun ji daɗi, mun ji daɗi, kuma mun yi biyayya ga wanga aikin da ake yi. Mun san ci gaban jiha ne, amma a matsayin mu na yan jiha, dan Allah a taimake mu. A matsayin mu na yan jiha, dan Allah a taimake mu. Kuma na bara da kokon baran mu.
To, sunana Abdullahi Bala Gusau, Executive Secretary na ZUREP, Zamfara State.
A ɗazu akwai 'yan kasuwa da ke kasuwanci a nan a daura da fadar gwamnatin jihar Zamfara, ko mu ce bayan ta ko gefenta.
Group of Magistrates.
Wannan ne wanda sun koka akan an ba su lokacin da za su tashi wurin, kuma ba tare da kila an masu wani tanadi ba na inda za su koma ba. Hukumar ku, wani tanadi ta masu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda na fahimce ka, abin da suka ko korafinsu.
Korafinsu.
Ok, ba wai notice inda mun ka ba su ba ne ya yi short. Don mun daɗe.
Kun daɗe da
muna ba su notices, yawa.
Yawa, amma dai sun
yawa amma to gaskiya, kamar maganar da suke yanzu kenan ta cewa ya kamata mu ba su wani wuri.
Kwarai.
To, kamar yadda ka gabatar, ainihi dai ya kamata, ina jin mutanen Zamfara ko da yaushe nakan masu nemi su san wurare da wuri-wuri da status ɗin wuri, ko kamar matsayin wuri. Wuri akwai permanent allocation wanda aka ba mutane domin su yi gidaje, wannan daban. Temporary wuri da aka ba mutum, shi kuma is always, it remains a temporary wuri. Duka ga lokacin da in sun kawo maku korafi, ku dinga cewa su ba ku allocation paper ku duba, ta nan za ku samu abin da a matsayinsu. Wannan wurin, kamar yadda ka sani, temporary allocation ne aka ba su. To kuma shi temporary allocation, za ga a jikin conditions ɗin da an ka sa, an sa cewa duk lokacin da gwamnati ta nemi, ta ga yiwuwar ta buƙaci wajen, za ta yi. Saboda haka ma za ga cewa an sa kada ka yi erecting wani permanent structure. Abinda aka expecting ka yi wani korin kwano ko kuma wani kiosk ka ɗauko ka aji, so da gwamnati in ta zo ta ce yau tana son wurinta, za ka ɗauki abinka ka ce to, salamun salamun.
To ganin cewa ga sun yi gine-gine, sun kashe miliyoyin naira, kuma gwamnatin ga gwamnati ta al'umma da al'umma sun ka zaɓa, ba ka ganin cewa akwai buƙatar gwamnati ta ɗan masu wani abu ko da rage masu?
To kenan ita da kanta za ta yi violating abin da ta yi, conditions inda an ka sa. Wato the issue is, mu a Zamfara muna da cikin iyawa Allah kamar mun, ko kuma cikin iyawa ta mu mutane, mun zo mun canza komi na gwamnati da an ka yi. Za ka ga mutane suna son sai sun yi bending wannan rule din. Kuma fi sabilillahi, yau da gobe ana ta haka, za ka dinga ganin ko ina ana ganin matsalolin yin bending din rules. In ga doka, amma ɗan Zamfara zai so sai ya yi ta the other side, ko su bi gwamnatota su dunga abin ga. Yanzu kamar misalin da zan baka, ita irin waga wuri na Group of Magistrate, na yi challenging ɗinka, duk arewa ko kuma duk kudu, ka ta duk inda kotuttuka suke irin waɗannan, ka duba. In ka je ka dubo ka ga wani wurin da ga inda kotuttuka irin waɗanda suke, ga shaguna zagaye da ita, I am telling you, ka zo zan baka wani abu.
A yanzu kenan dai na so in tambaye ka, babu wani?
A'a, so abin da nika son gaya ma ga wannan magana da sun kai kwato da suka zo, mun ɗauki ƙorafinsu kuma mun kai, mun zauna da ni da kwamishina na Ministry for Housing and Town Planning da Commerce.
Commerce.
Da ni da na kai wannan koke ga shi kwamishina na, ya nemi kwamishina commerce, mun kai magana, muka roƙa cewa don Allah ya kamata a samu cikin wani allocation na wurin kasuwanci a ɗauki shaguna a ba su wajen kasuwancin da yake wuri da akwai kasuwa ne. So kuma kwamishina commerce ya yi alkawalin cewa za a ba su, su kawo, mu kawo list. Da wannan mutanen suka abin ga suka zo maganar list, sai suka ce to akwai masu haya, akwai masu shaguna. Da suka ɗauko, sai suka ce suka kawo mana list. Sun kawo mana list na 35 shops da a wajen, kuma wannan already an considering za a ba su shaguna, allocation na shaguna a kasuwa.
Tun da akwai shagunan ƙasa, don me ba a ba su kuma an ka ɗauke matakin cewa su tashi?
Kasa ai wasu abubuwa, wato abinda mun ka fahimta, shaguna inda za a ba su yanzu haka ana kan gyaran wurin. Ka ko an ba su abin ne sai sun jira, amma akwai allocation ƙasa za a ba su.
A zuwa yaushe kun ka shata cewa za ku yi ba su shaguna?
As soon as su kuma they are working on it, as soon as sun ka zama ready za su yi allocation din, kuma in an karasa gyaran wurin za su koma, za a ba su allocation.
A yawanci waɗannan matsalolin da al'umma muke haɗa, gwamnatocin da na wuce sun ka jefa A kasancewar kamar da ka faɗa a cewa akan baka temporary allocation ne, a sannan kuma a ce a ka yi gini kamar ɗan kiosk zai ko ta kara karyawa, amma kuma da yadda irin wannan hukumomi naku, a sai kaga an yi gini an kashe miliyoyin kuɗi, wanda kuma kusan in ce ko a cikin wannan gwamnatin yanzu haka mai ci, a kusan akwai irin waɗannan wurare.
Suka, of course, mun sani. Kawai,
A wani tabbaci
Gaskiya, not under my watch.
Miss Diba, kamar irin a gida 100 yanzu haka, a kusan nan wuraren za a kusan zuwa gaba za a samu wata gwamnati ce masu wurin su tashi?
No, gaskiya ba temporary allocations in akwai wanda za ka ce ok, mu da kanmu ma ka ba da building plan. Wasu wuraren ana yin su ne don ƙawata gari da ruha magari asiri. Na gida 100 ko da na zo, duk abin da an riga an yi, ba gwamnati ba, ni under my care an ka yanka wurin nan ba.
Amma yanzu kuna kallo ana gini gini.
Of course, abin da mun riga mun zo, more than 60% nasu an riga an yi. What are you in yanzu mun ka zo kuma za mu a ce mu ne mu yan iya?
To kuma in za a ce waɗannan ku ba su su
Da ya ka ji, duk wanda zai yi wannan ginin ya yi undertaking da kai ne, ya ga allocation ɗin da an ka bashi is temporary. If he feels like yanzu kamar wa'yanga, ai ga lokacin ga yadda muka je, babu yadda ba a yi ba da cewa ok, so a yi temporary abu ne, amma sun ka su wasu sai su sace kama da daddare su yi. Sai in na gansu sai in tausaya musu, saboda cikin conditions ɗin na temporary akwai abubuwa kamar haka, irin kasan dai temporary ne. Na biyu, kasan da cewa an ce kada ka gina. Na uku, an ce kada ka sayar. Na huɗu, an ce za ka dunga biyan rent. Wallahi yanzu ina tabbatar ma ka je wajen waɗannan duk waɗanga conditions ɗin, about 7 to 9 conditions, babu wanda zai ce ma ya biya su.
Kinan ko su waɗannan suna cikin haɗari?
Wanne?
Na nan bakin.
Of course, yanzu under my watch ina neman yadda za mu ba su security irin waɗanda temporary allocations ɗin. One, za mu tabbatar kayan ka yi ba ka yi wani abu wanda ya tsajance ba, don sannan za ka yi undertaking da kanka cewa this place is temporary, but kai da kanka ka yi deciding ka yi gini wanda duk lokacin da wani abu ya zo, overriding public interest ya zo, wanda gwamnati za ta so wajen nan, baka da jayayya, ka gane? Secondly, muna neman ta kan hanyar revenue duk wani registered temporary place ya kasance cewa mun nan yana da abin da muka ce ma abin nan na payment na rent ɗinsu, mun dole sai sun yi shi. Three, ina tabbatar ma da cewa duka irin matsaloli na wa'annan za ka ga cewa mun nemi inda a ba wa'annan structures doesn't cause any nuisance. Yanzu kamar abin da na baka misali, Tun harko wajen allocation din wannan wajen, wallahi bai kamaci a yi allocation ɗin nan. Na tabbatar ma ka je duk kotu. Last week I was in Sokoto, wallahi sai da na biyo duk jikin group of courts ɗinsu da annan wajen secretariat. Ka je ka duba shelter belt ɗin da annan na itace tun lokacin da ina Dan Fodiyo, 1997 to date. Yanzu abubuwan nan suna nan, reservation ɗin nan na nan intact. So mu, why should our own be different? Yanzu nan za ka biyo, ka gaya man, kana iya gane kotu ce in kai baka san signboard ba?
Sai da ta hanyar signboard.
To let me tell you similar thing a Talata Mafara nan. Chairman ɗinsu na wannan shagunan na jikin asibitin Talata Mafara yake gaya man, wallahi sojoji sun yi artabu da 'yan ta'adda a Bakura, aka san masu wasu, aka ji ma wasu wajen su ɗauko gawawwakin nan ko kuma masu son buƙata a attention na asibiti su zo da su. Haka suka zo suka wuce asibitin nan, sai da suka kai poli. Daga can sun ka tambaya wai ina asibitin, an ka ce musu ai tana can almost 2 kilometers. Wallahi wani dan a caɓa ya juya ko mai mashin ya juya da su ya kai su asibitin, shi da kanshi chairman na union din masu zama jikan asibitin. Shin why should our own things be different? A zo gaba ɗaya an yayyake asibitin Mafara, in ba gate ɗin ba babu abin da za ka gani. The same with this court.
A da ƙarshe, menene kiran ka ga masu gini wanda ba daidai ba a cikin gari, ko in ce ba bisa ka'ida ba, ko kuma masu kasuwanci a wurin da doka ba ta sahale masu ba?
To, alhamdulillah, kira na ga mutane, ba mu dai da wata jiha wadda ta wuce Zamfara, kuma ba mu da wata state capital da ta wuce garin Gusau. In fact, what we are doing, ba wai we are not, ba nan kawai muka yi ba, ko a other local government headquarters da yake ƙarƙashin mu, in akwai ɓannace-ɓannace irin haka mukan je mu duba. But abin da nika kira ga mutane, su tabbatar da cewa ba mu da wata state capital da ta ga. So gyarace-gyaracen da aka yi kuma da irin ayyukan da Allah ya kawo mana through shi HE Gwamna Dauda Lawal, yana iya ƙoƙarin shi. Don Allah mutane su sani cewa kan akwai haƙƙi na hukuma ga duk inda za ka aza wani abu, daidai da kiosk ne, ya kamata ka zo. Mu ba mu bakin ciki da kowa, ba mu abin ga, muna ma son mu ga mutanen mu cikin hudodi. Idan ka zo a do Allah, ina da proposal, ina son in yi shago kaza ko zan aza kiosk ina wuri kaza, ga wurin da naka proposal, za mu zo mu studying wajen nan, yi wurin da ya kamata. Ok, in ma gaban gidan wani ne, shi ka sanar da shi. Amma yanzu irin Zamfara za mu zo, ka zo ka sami kawai mutum zai aza kiosk, sai ya zo ƙofar gidan wani ma yana da shaguna, kawai ka zo ka aza kiosk. Shekaran jiya mun samu wannan gaban shagunan wani Sule Mamu da nan Tudun Wada. Wani kawai cikin dare, wallahi 2 na dare, kowa ya ce wallahi sai 2 na dare, duk 'yan anguwa har sun ka shige, bai zo ya aza. Kawai cikin dare ya zo da buloluka ne ya yi wuri, ya ɗauki kiosk ne ya aza. Ko da sun waye gari kawai sun isko kiosk. Ina an ka taɓa haka nan? Not mind in ko ka ruhe hanya, a'a, ko ka ruhe site ɗin wasu, ba a haka nan. So gari namu ne, muna son ya ci gaba, kuma kasuwanci mutanenmu a ciki muna son su ci gaba. Amma don Allah, duk wanda zai nemi wanda zai yi sana'a, sai ya zo ya gaya ma hukuma. Hukuma gabata bakin ciki da abin, amma dai ai ka dubi yadda muka share daga Gada Biyu zuwa Government House din, za a ga cewa ai ba tare mutane mun kai ba, mun ka ce ku wuce. Mun koma, sun koma ga building, mun mayar da su sun koma kan building line, space inda ya kamata a samu a samu. Why is it that kowa zai sai ya zo? In ka ba mutane, ka dubi mutanenmu, before the gutter ma ka aza, sai mutum ya ɗauko kiosk ina ya ƙetaru kan titi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.